Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku. Yanzu za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Shara. Na san ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda Faruk yana jin haka sai kuwa ya miƙe cikin hasala yana cewa, Ni na yi mata ciki? Ki a ina kika sanni ma? Ki ji yarinya da sharri. Ai wallahi ni ma ba zan yarda da wannan sharri da kuka yi mini ba. Haka kawai za ku haɗo baki ku ce ni na yi mata wani ciki? To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Suna jin haka suka ce, "Au, haka ma za ka ce? To shikenan, za ka yi bayani a nan gaba." Suka dubi Sumayya suka ce, "Ke waye ya yi miki cikin? Dama ba shi ne ba, ƙarya kike yi?" Ta ce, "Shi ne wallahi." Yana jin haka ya taso kamar zai dake ta yana cewa, "Ke don uwarki kin sanni ne ma da zaki yi min sharri?" Ina ganin haka na ce, "A'a, yaya me ya zafi haka har da ya kai da duka?" Sannan ya koma ya zauna yana huci kamar mesar da ta ga wanda bata sara ba. Sai ya miƙe ya bi bayan su yana cewa, "Ku fice mana daga gida." Suka tashi suka kama hanya suna cewa, "Za ka yi bayani ne, za ka gane shayin ruwa ne, za ka ga abin da zai faru wallahi." Suka fice, shi kuma ya zauna yana cewa, "Kai, amma waɗannan mutanen 'yan rainin hankali ne wallahi. Ta yaya ma za a ce wai wani nan ni na yi mata ciki bayan 'yarsu ɗin ta lalace tun kafin in santa?" Na kalle shi gami da taɓe baki na ce, "Ka ce kuma baka santa ba?" Ya yi shiru, na ci gaba da cewa, "An dai ji jiki wallahi, domin kuwa wannan hanya da ka ɗauko ba mai yiwuwa ba ce, domin kuwa kai kai cikin nan, Sumayya ba ta kula kowa sai kai, to dan me saboda zalunci zaka ce ba kai ba ne?" Yana jin abin da na ce sai ya dawo ƙasa ya durƙusa a gabana cikin sanyin jiki ya ce, "Fatima, don girman Allah ki rufa min asiri, domin in wannan magana ta bayyana na shiga uku." Ina ganin haka sai na miƙe na ce, "Ai wannan zalunci ne, domin kuwa kana ɗaya daga cikin irin azzaluman samarin nan masu ɓata yaran mutane. Kawai ka amince ka karɓi cikin domin kai ne ka yi." Yana jin haka ya ce, "Fatima, ki tuna fa cewa suka yi sai na aure ta, ta ya zan auri wadda bana so?" Na ce, "Au, baka so ko? Lallai na amince da namiji ba ɗan goyo ba ne. Duk wannan ɗawainiyar da ta sha da kai, dama ashe baka son ta, shine kuma a maimakon ka ƙyale ta mai son ta da gaskiya ya aure ta ka ɓata mata rayuwa? Kar ka manta fa, duk abin da ka yi wa ɗan wani sai an yi wa naka. Baƙin cikin da ka sa iyayenta kai ma tabbas sai taka 'yar ta janyo maka shi, ko kai ka janyo wa naka iyayen idan suna raye, idan kuma babu ka ja wa 'yan uwa. Kai amma tsarinka bai yi ba wallahi, tsarinka ba tsari ba ne mai kyau. Duk matar da ta san halayyarka za ta ji tsoron aurenka domin gudun shiga wahala." Ya yi kasake yana sauraro na, sai can ya ce min, "Fatima, kin san komai muƙaddari ne, to wai yaya kike zargina?" Na yi saurin katse shi da cewa, "Au, zargin ka ma nake yi? Ai shi wanda bai ga abu ba ko ji shine zargi, amma ni da na ga zahiri. Kar ka manta turmi da taɓarya fa na kama ku, kaga kuwa ai ko ni na isa shaida." Yana jin haka sai ya ce, "Haba Fatima, ina duk abin da na yi zaki rufa min asiri a matsayinki na kanwata." Na ce, "Ai ko kotu aka je babu wani rufin asiri a tsakanina da kai, ba zan ki Allah ba akan ƙarya." Yana jin haka sai na ga hankalinsa ya yi mummunan tashi, ya ce min, "Shikenan Fatima, amma ina roƙonki wata alfarma, in dai ba tambayar ki aka yi ba to kar ki sanarwa kowa, ko su mami da daɗi ma kar ki sanarwa." Na ce, "To shikenan, na ji wannan kuwa, in ba a tambaye ni ba babu ruwana da harkar ku, in kuwa an tambaye ni zan ce kai ne." Shiru kawai yayi yana kallo na, domin kuwa bai yi zaton zan yi masa haka ba. Tashi na yi na bar masa gurin ina cewa, "Za ka yi bayani ne wallahi." Sai ya taso da sauri ya janyo ni yana huci cikin ɓacin rai ya ce, "Jinan Fatima, don kin ga ina lallaɓa ki shine kike yin abin da kika ga dama? To duk abin da za ki yi ki yi. Na ma daina shakkar ko shayin domin na San ba za ki tsire ni ba. Ina jin haka sai na miƙe cikin dariya, na tafa hannuna sau uku. Na ce, haka ake son namiji da zuciya da jarumta. Sai dai kai kayi kuskure kuma ka makara, domin ba a guri na ya dace ka yi kurin ba, a gurin baƙin naka. Ai dama da suka zo sai ka nuna musu cewa kayi ɗin, duk abin da za su yi su yi. Kaga ta nan ne zan gane cewa kai namiji ne, kuma namijin ƙwarai. Tsayawa ya yi kawai yana kallo na, ya ma rasa abin da zai ce sai dai kallon. Har na shige ɗaki na bai ɗauke ido daga kallon da yake min ba. Na gane hakan ne ta wajen waiwayen da na yi muka yi ido huɗu, har na ɗan ji tausayinsa. To amma da na tuna abin da ya faru sai kawai na ɗauke kai, na mai da ƙofa na rufe, na danna ki don kar ya biyo bayana ya ce zai faɗa min wata maganar kuma. Bayan su mami da daɗi sun dawo sai na ƙi sanar da su wannan maganar, domin dama na yi alkawarin ba za su ji a bakina ba. Ina zaune a ɗakin daɗi sai ya ce min, ina Faruk? Sai na ce masa yana ɗakin shi. Ya ce min, ki je ki yi min kiransa. Na ce to. Na tashi na fita, na taka har ɗakinsa da yake ɗakinsa a babban falon mu yake. Ƙofar ɗakin daidai hanyar shigowa daga waje, wato kamar za a shigo falon. Ga ƙofar ɗakin Faruk nan. Na shiga game da sallama. Ai Faruk na ganin na shigo sai ko ya miƙe a firgice, jikinsa na rawa. Ya dube ni ido a zare ya ce, Fatima, kin faɗa musu ko? Kin faɗa ko Fatima? Na kalle shi kawai na yi tsaki na ce, kai ma ka san faɗa ta zama dole, mai zai hana ni in faɗa musu? Ai sai na faɗa musu. Na juya na fice abina, ya biyo ni yana kira. Ina fita daga ɗakin da gudu na ƙarasa falon daɗi da ke saman bene ne. Na yi kwanciya ta ina kallon labaran da shi ma daɗi yake kallo. An jima bai zo ba, sai can daɗi ya ce min, wai ina Faruk ɗin da na ce ki yi min kiransa ne? Na ce gashi nan zuwa yanzu. Shi ko Faruk nauyin ya zo yake ji, to amma duk da haka bisa dole ya taso ya taho. Zaune ya sami daɗi, ya yi sallama ya shigo, ya durƙusa ya gaida daɗi, idonsa na kaina. Dadi ya soma magana da shi cewa na sa a yo min odar wasu kayan da za a zuba a store ɗin naka, saboda na fi son sai ya gama cika sannan ka fara zama. Ya ce to daɗi. Nan suka soma wata hirar daban, ina sauraron Faruk. Da dai ya ƙi sakin jikinsa domin yana tunanin ko zai yi masa maganar Sumayya ne, bai yi masa ba, shine sai ya fara tunanin ban faɗa musu ba. Sai ko ya tsinke da surutu a gurin daɗi, cikin nishaɗi yake ta faman zance. Shi kuwa daɗi ya zaci ko murnan kantin da za a buɗe masa ne ya sanya shi wannan farin ciki. Nan kuwa murnar ban sanar da daɗi abin da ya faru yake yi ba. Washe gari tun misalin ƙarfe 8 sai ga baƙin nan sun dawo, wato iyayen Sumayya. Suna shigowa sai suka samu mami zaune a falo, ni kuma ina ɗaki na, haka Faruk ma yana ɗakinsa. Dadi kuwa yau bai sauko ba, dama shi baya saukowa daga samansa sai in zai fita, sai dai in akwai wani dalili. Amma duk wanda zai gaishe shi tsakanin ni da Faruk, falonsa na sama muke zuwa. Shi ma sai dai kusan 8:30 sannan ne muka san ya fito falon. Bayan sun gama gaisawa da mami sai ta kalli Sumayya ta ce, wannan ai Sumayya ce ko? Ta ce ni ce mami. Ta ce Sumayya, lafiya na ga kin koɗe kin rame, ko baki da lafiya ne? Ta ce eh. Ta ce ayya, shine yasa na ga kin jima baki zo ba. Allah sarki, ya jikin? Ta ce da sauƙi. Sai da tsoffin nan suka bari har suka gama hirar sannan suka ce to masu sauraro, suka ce me? Sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.